Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne wani farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Gaskiyar magana akan zargin da ake wa fitaccen jaruma ta cikin shirin Labari Na, wato kinan Laila. Mutane da yawa sun sha ɗora hoton Laila wanda bai dace ba, sai dai kash, jarumar ta yi kuka akan wannan abin da ake mata, kuma ta yi rantse da Allah ba ita bace ba. Sau da dama tana ganin irin wannan a social media, amma ba ta iya magana. Sai dai kash, yau jarumar ta fito fili ta yi magana. Tana haɗa mutane da Allah, tana cewa abin da ta san ba ta ba, amma mutane suna ɗorawa. To don haka su yi haƙuri su daina. Yanzu na riga na shiga ɗakin mijina. Bai kamata a dinga yaɗa hotuna da wanda ba su dace ba. Ta ƙara da cewa ita yanzu ta riga Allah ya ta yi aurenta ta huta. To don haka duk wani zargi da ake yi, to a cire shi, sakamakon ta ce ba ta ba. Mutane ne kawai suke mata zargi, kuma alhalin ba ta ba. Ta ce daga yanzu ita babu ma ruwanta da kirin harka ta social media, sai dai in dai abun ya taso sannan za ku ga ta posting a social media, amma ta ce ita yanzu babu ruwanta. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen. Mun gode.